إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara haɗuwarmu a markazu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Juma'a 15 ga wata na Rajab, hijira shekara 1437, wanda ya dace da 23 ga wata na huɗu, shekara 2016. Yau za mu yi kisar Annabi Musa alaihi salam da Fir'aun. Yau darasinmu na biyar ne a wannan kissa, kissa a alƙur'aniya. To, 22 na Turawa ko? To, ba matsala. A taƙaice kenan yau za mu kissa ta biyar a wannan kissa ta Musa da Fir'aun. ‘Yan uwa, mun yi dai matakai da dama. Darasi na ɗaya kan aihuwar Annabi Musa alaihi salam, na biyu zuwa yanda ya taso a Masar, na uku zuwa inda ya huto gidan inda ya samu ya yi hidima ta shekara 10, ya yi arme, na huɗu muna dai a cikin dutse ko a wannan dajin, ƙungurmin daji inda aka wa Allah ya wa Musa alaihi salam magana, kinan Tur. Yanzu a darasinmu da ya huce, muna cikin darasinmu yana cikin fadar Fir'aun. Bayan ya nemi hujja, Annabi Musa alaihi salam ya gwada mai hujjar cewa shi daga Allah yake. Wannan mu'jiza da ya gani, wanda Fir'aun da jama'a suka gani, maimakon su meƙa wuya su yi imani, sai suka juya abin da cewa sihiri ne, kuma sihirin ma mai girma. Kan haka ne darasin mai zo muna daidai wannan bayanin na Fir'aun ya nemi mahuta, ya nemi shawara, an ba shi shawarar duk inda yake mulki ya nemi gudunmuwa, a yi shela, duk wani ƙwararren matsahi a kawo. Kuma mun yi wannan bayani a daidai inda muka zo bakin cewa ƙala maw'idukum yawmuz zina wa yushara nasu duha. Alƙawarin da aka yi shine rana yawmuz zina, shi dai abu na sananne, wata rana ce ta mahaɗa, sallah ce, kasuwa ce, menene, shi dai wata rana ce ta mahaɗa, dama adatan wurin haɗuwar mutane ne. Wanda wannan hikimar Allah, irin wannan al'amari da a cikin hada ake, wanda an san kuma bayan da za a yi Fir'aun ya bar abin wannan ya gaggawa, amma hikimar Allah, wannan abin da ya yi da niyyar ya murƙushe Annabi Musa alaihi salam, ya karya lagon Musa, ashe shi sababin karye shi. Da abin yanzu Fir'auna da kanshi yake gayya, kaga dole kowa zo ya yi gayya, yanda kowa zai zo a gaban kowa da kowa za a yi abin, kowa zai ci saƙon Allah, kowa zai ga wannan aya ta Allah zuwa ga Fir'aun. Wannan kuɗi wanda ya karanci kissa wannan yaro mai imani wanda ya yi abu dai kai da kawowa tsakanin malamin Malamin mai koya tsahi da malami na wancan zamanin mai addinin mana mai rubananci, wanda dai kaga wannan yaron ƙarshen lokacin da aka yi mana aka kashe shi, ai kaga ya ba da kanshi da niyyar cewa sarki ba ka iya kashe ni ko? Ya ce amma in ka so ka kashe ni ka tara kowa da kowa, in ka tara kowa da kowa idan ka halbi kibiya cewa wa rabbil gulam za ka same ni. Wannan yaro ya haka ne dan da'awa ta kai ma kowa ya gane gaskiya. Yaro ya ba da kanshi kuma sarki tara kowa da kowa, aka ana halba kashe yaro a nan kowa ce amanna bi rabbil gulam, kowa ya imani gaba ɗaya. Abin sarki ke gudu kimashin nan shi ma Fir'aun abin da ya shirya kenan, ya tara kowa da kowa ya ga a ga yanda zai karya Annabi Musa alaihi salam mana a gaban kowa da kowa. To shine yanzu kenan ga munan a wannan wuri yanzu alƙawari da aka na yawmun zina ya tabbata, an zo an tattaru. Fatawalla fir'aun fa jama'a kaidahu thumma ata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
Na'am, yanzu kenan wancan alƙawari da aka yi, fatawalla fir'aun fa jama'a kaidahu thumma ata. Fir'aun kenan wancan haɗuwa da aka yi daga hada an tashi. Fir'aun ya tashi daga hada ba tare da imani, ya je ya yi shela duk abin da ya shirya na makirci na yadda za a yi ya karya Annabi Musa alaihi salam ya tara. Kuma ga Fir'auna nan ya zo, fa jama'a kaidahu thumma ata, ya tara duk abin da ya shirya, kuma gashi nan ya zo hili da aka yi randebu na yawon zina sun ma'ata. Yanzu kenan ga muna a wani hilin, wannan mahada ta Fir'aun da hada Fir'aun da mabiyan Fir'aun da Musa alaihi salam. Yanzu Musa alaihi salam da harko sai ya ci gaba da nasiha. Qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adab wa qad khaba man iftara. Musa alayhi salam wa'azin da yake a nan wannan jama'a, wannan matsawa, yake ce musu kai canku, ma'ana wailakum kalma ce ta tsoratarwa na gashi sun zo da hada da gaskiya, sun shirya tsayi, suna neman hada da mu'jiza ta wailakum, kai canku, la taftaru ala Allahi kadiban, kada ku kirkiri ƙarya ku dangana ga Allah, ku yaƙi da gaskiya, fa yushitakum bi azab, kuma wala idan kuka yi haka Allah zai tumbike ku, mana nan halakarwa ta gaba ɗaya. Fa yushitakum bi azab, Allah zai tumbike ku da wata azaba ta musamman. Yace wa qad khaba man iftara, wala tabbas duk wani kirkiri ƙarya dangana ma Allah, duk wani gaskiya tabbas ya tabi. Zuka nan Fir'aun kai Musa salam ya yi wa'azi ya tsoratar da wa'annan matsafa. Yanzu bayan haka sun ji wannan magana, sun ji magana Musa salam, fatanaza'u amarahum bainahum, fatanaza'u amarahum bainahum. Yanzu sai suka koma gehi, suka shiga shawara, tattaunawa, shin wannan ko anya ba annabin Allah ba ne ba? A kai ba annabi ba ne ba. Nake an samu algardama, mu kalubalance shi ko kuma kauye. A'a, sun yi a nan da Allah tabbatar mana cewa fatanaza'u amarahum bainahum, sun yi rigima, sun yi jayayya tsakaninsu na kan me za a yi. Wa asarrun najawa, wannan abin suka yi na rigima tsakaninsu sun ɓoye abu ne na cikin gida tsakanin waɗannan matsala. Wa asarrun najawa, sun ɓoye abin da suke tattaunawa tsakaninsu. Bayan tattaunawa da shawara da gardama, sai suka yanke in hadhani.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Na'am. Yanzu Abinda suka bayan tattaunawa ga abinda suka yanki, in hadhani la sahirani, wa'annan guda biyu. Wannan malaman nahu ya ku haƙuri cewa in hadaini ya kamata ya ce har kuskure ne. Malaman nahu akwai masu ka a na ai kamata yi in ma kuskure ne, ai in hadaini kamata a ce hadaini, da sau almusanna ana mai damma da alif, ana mai nasaba da kasara ko jarra da jarra da ya. To anan ya ka saba abun a ce in hadani. To nan dole ka bi yaushe aka yi ka'idar, yaushe nawun ta zo, ka'idar ta zo kenan. Wannan kuma malamai na cewa ma kuma ya wani qur'ani ne, annabi iya magana bilisanin arabiyyin mubin, cewa ya tabbata a cikin Larabawa akwai masu wa dukkan abin da yake musanna suna mai damma da fataha da jarra da alif cikin Larabawan kansu, amma ba kowa san haka ba. Wasu ka shiga magana a nan kuskure ne, daga baya an gyara. Qur'ani ba magana kuskure a cikin Qur'ani. Nan dai Allah ya ce suka ce in hadhani la sahirani. Kun ga wa'annan ma'ana ana ishara gawa ga Musa da Harun. La sahirani, matsafa ne kuran, yuridani an yukhruja kuma min adukum bisirima, suna so ne su hudda ku daga cikin garinku da ƙasarku. Mun wasu kurin su hudda ku daga garinku ku bi su ku bisirima dalilin tsahin da suke da shi. Wa yazhaba bi tariqatikum al-muthla, su tahi su lalata abinda kuka gada mai mahimmanci na gaga na meye, suna karrama, suna ba da kima ga abinda aka isko na addinin gargajiya. Wa a wajensa nan addininsu shine hanya musula, abin gwadawa, abin al'ajabi, ba da misali, hanyar da suke kanta ta bautar wani Allah. Suna ga ita ce ake so kenan a bata, an za bata addininmu na uwaye da kakannu. Hainan kowa iya alfahari da uwaye da kakannu, Fir'auna ma da su yayi. Kullum mu tsaya hujja uwaye da kakannin mu, to hujja ce duk, hatta Fir'auna ita yi. Fa mal qurun wula ce ko kenan wannan magana uwaye da kakannin hujja ce ta damar hujja. Yanzu yan wa kenan anan ya tabbata cewa wannan al'amari sun tabbatar da tsayi ne, haka suka hodi cewa tsayi ne, kuma ga abin da ake ni nan kenan sun wa mutane wata huduba kenan kakku yarda da shi, kurin matsahi ne. Don haka fa'ajmi'u kaidakum summa
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Fa'ajmi'u kaidakum thumma atu saffa. Yanzu abin da za a yi, tunda mun gano da matsawa ne ko, to yanzu kowa duk wani, domin an tara mutane masu yawan gaske a wannan masu malaman tafsiri ko tarihi 12,000, dubu wane ne dai, mun imani dai gayyaci ta Fir'auna, kuma ya aika dukkan inda yake mulki a kame duk wani gudun tsayi. Mun dai imani mutane ne masu yawa matsafa. Yanzu kenan sun shawara cewa fa ajmi'u kaidakum, kowa ya zo yanzu ya kawo wuri guda, tun ma'atu safan, a zo a haɗu a lokaci guda, kowa su kina shi. Kuma abin da suke tabbatarwa, wa qad aflaha al-yawma man ista'la, yau ya rabauta duk wanda ci nasara a yau, daga yau shi kenan, domin nan gaban kowa da kowa ne kenan, mai nasara ya ci galaba. Wanda ya ci nasara a gaban kowa shine mai rinjaye. Ɗan wa'illa a nan kayan mu shiga maganar sakin sanda cikin Shu'ara, Allah subhanahu wata'ala ya ga mana abin da aka yi na tattaunawa tsakanin, domin kahin su fara fa jama'a kawai da wasu bayan an tara sun nemi ma'ana wani alkawali kahin su fara da Fir'auna, sun nemi alkawalin me za a ba su in sun ci nasara. Ina ga can da zamu koma ko fa jama'a saharatu limiqati ma'lum.
وقيل للناس.
Yawa.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Na'am, yanzu nan iya karantar da mu ashe wannan haɗuwa da aka yi a wannan wuri kahin su hara sakin, domin suna da wayo su ma. Allah ce fa jumi'a as-saharatu limiqati ma'lum, an hada wa'annan matsawa da aka yi alƙawalin hadawa sun haɗu a wannan rana sananna yau zina.
Kuma wakilin nas hal antum mujtami'un, nan kenan a wajen kira an wa mutane kira na jan hankali na kwadaitarwa, ku zo man ku haɗu, a haɗu kowa da kowa zo, kamar ka a barka kan labari ya barka, maza maza ku zo. Tuna Allah ka ce bayan an zo kahin a fara wannan magana ta gwada mu'ujiza da matsawa, me suka ce? La'allana nattabi'u saharata in kanu humul ghalibin. Na ya da kai da hankalin waɗannan mutane, wai nan menene? Nan magana ce ta mutane, mutanen gari, yan kallo, an yau zina wasu suka haɗu, wai maganar su a zo a haɗu, za a buga, za a gwada tsakanin Musa da Fir'aun. La'allana nattabi as-saharata in kanu humul ghalibin. Iyayewa mu bi matsawa in su suka ci nasara. Kai ba su ce ba abu gaskiya, ke su suna nan daga maganar su, suna nan kan galgajiyar su. Sai suka ya mu bi matsawa in su suka ci nasara, in aka da su sun ce su bi gaskiya, babu a kurin bin matsawa ne a gaba. Su za mu bi matsawa in su suka ci nasara. Yanzu kenan a nan daman ba magana bin gaskiya, suna nan ɓangaren saga abin da matsawa za su. Falamma ja as-sahara.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبون. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Na'am, yanzu Allah ya ce falamma ja'a as-sahara, lokacin da wa'annan matsawa suka zo gabatar da tsahinsu, qalu li fir'aun, sai suka ce ma fir'aun a inna lana la'ajaran in kunna nahnu al-ghalibin. Suka ce wai yanzu fir'aun, wannan abin da za a yi, mun zo ga mu aikin mu, za mu fafata da Musa. Shin wai yanzu an muka yi wannan fafatawa da Musa, idan muka ci nasara, an mu muke da rinjaye, muna da wani sakamako na lada? Yanzu ka aje a kare a watsi a bar su haka nan, a ci kasuwa a watsi a bar su. A me mu matsayin mu in muka ci nasara? Me matsayin mu? Qala na'am wa innakum idan lamin al-muqarrabin. Yanzu fir'aun ya musu garanti. Qala na'am, kenan lada kuna da shi, kuma ga ƙari. Wa innakum idan, kuma ku bayan lada na musamman da zan baku, ku idan har kuka ci nasara, laminal muqarrabin, kuna daga cikin hwadawa na kusa. Wannan ladan farko za a ba su, abin da aka yanka za a ba su, kuma za a su ne hwadawa makusanta. Suka nan sai suka samu wannan tabbacin na ba su lada kuma da sa su ne manyan hwada, sun ci nasara. Kenan a nan ne qala lahum Musa alqu ma antum mulqun.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
To yanzu Musa alayhi salam, qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Musa ce yanzu ku saki abin da za ku saki. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum, suka saki abin da yake hannunsu na igiyoyi da sanduna. Me suka ce? Wa qalu bi izzati fir'aun inna lanahnu ghalibun. Kaji wai yanzu an yantsuwa sun yi rantsuwa da girman fir'aun. Da girman fir'auna, inna lanahnu ghalibun. Na kurin garanti cewa mun kare, mu za mu ci nasara. A can Musa cikin kuma cikin Taha, qalu ya Musa imma tulqi wa nakuna.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Na'am. Yanzu kenan su kamar suna da garanti ne, ba su matsala. Yanzu Musa kai ne. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwal man alqa. Yanzu Musa ta rage gare ka, Ko ka saki naka, ko mu za mu saki, an baka zaɓi. Yanzu kaman kai kana garanti baka matsala. Kai yanzu Musa yanzu an baka magana, kai yanzu Musa an baka zaɓi, ko ka saki naka ko mu za mu saki, wanne kake so? Eh, su masu garanti ne, suna garanti ba matsala, shi ne ke da matsala. Kawai wanne za a fara, kai ko mu? Astaghfirullah. Qal bal alqu.
قال ألقوا. فألقوا حبالهم وعصيهم.
قال بل ألقوا.
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليهم أنها تسعى.
يخيل إليهم من سحرهم أنها تسعى.
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
To yanzu kenan Musa alayhi salam an ba shi zaɓi, ko ya saki ko su saki, ya ce to a bal alqu, ku ku saki naku, mana ku fara saki, kowa da kari, kowa ya ganta. Ya ce bal alqu fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Kurin sai ga yan uwa wannan sanduna da igiyoyi da suka tara, kurin sai ga suna motsi kan maciji, tas'a. Kuma ce da abu mai yawan gaske, hili guda kurin ga suna ko ina babba, tas'a. Wannan abu ne wanda cewa iya tabbatar cewa tsahi kenan ana tsahi. Dan Allah ne tabbatar ne shine hujjar Ahlus sunna wal jama'a cewa tsahi akwai shi, illa ƙarya ne, illa bai tasiri, bai cin nasara, amma akwai shi. Yace ga wannan sanda, fa iza hibaluhum, Allah tabbatar cewa fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim anna tas'a. Sai ga wa'annan igiyoyi da sanduna suna iya gani, ba wai na hakika ba, yukhayyalu ilayhi, abin da yake kamar haka ki magana, abin da yake kallo babu hakika, suna iya gani kamar min sihirihim, saboda tsahin da suka yi, ya ga tanan ka annaha tas'a, kaman ga tanan tana motsi. Ta annaha tas'a, tana sa'a, tana duru, tana gauga zuma. Kenan tabbas akwai tashin hankali. Ba ɗaya ba, dubunnan abu, kuma kowace gashi nan mace zai ne kuram, ko ina sun cika hili. Allah ya ce a nan fa awjasa fi nafsi.
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Yanzu ‘yan uwa ka sa abu lalle abin cewa wannan abu ne ya tabbas ya wakana gashi nan. Mai Allah ya ce, fastarhabuhum. Wa ja'u bi sihrin azim. Abu ne tabbas an yi abu. Yace ya ga Musa, fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Ya ga Musa wannan abin da suka yi, kun tsoro Musa tsoro kama shi. Na ce tsoro na ɗan adam game da maciji, game da abu mai cutarwa. A wasu na ce nan tsoron kadda a rinjaye mutane su rudu a yaudare su. Ala kulli halin da Allah tabbatar cewa Musa tsoro ya kama shi. Kuma za ka san tsoro ne, Allah ce qulna la takhaf innaka antal a'la. Allah ce mishi Musa la takhaf. Ke an ba Musa nutsuwa, la takhaf, kaka yi tsoron komi, innaka antal a'la, kai ne mai cin nasara, kaka damu. Yanzu an ba Musa garanti, ba matsala, kaka yi tsoron komi, innaka antal a'la, kai ne mai cin nasara. A lokacin nan aka mai wahayi, wa alqi ma fi yaminika.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allah mai wahayin cewa wa alqi ma fi yaminik talqaf ma sana'u. Aka ce yanzu ka saki wannan abin da yake damarka, kina sandan shi a dama, sakata, kana sakinta, talqaf ma sana'u, za ta laƙume, za ta haɗe, hap, hap. Ba ta haɗe da kai, za ta rinka haɗe duk ma sana'u, duk abin da suka ƙirƙira suka yi na ƙarya za ta haɗe. Za ta laƙume ta haɗe duk abin da suka yi. Ya ce innama sana'u kaidu sahir. Ai daman duk wannan taron banza ne, abin da suka yin kaidi ne, kulli ne na matsafa, tsayi ne, ƙarya ce, babu yaƙini, babu nasara.
Ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Shi kuma matsahi din da ya zo, din aka kawo matsahi bai cin nasara. Ba a gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, tsahi ci nasara. Kakka damu, wala yuflihu sahiru haythu ata, ba shi ba cin nasara. Haka aka yi, aka jewa ta laƙuman. Me ya wakana? Abin da ya wakana, fa ulqiya saharatu sujadan.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Yanzu Allah ya ce ganin waɗannan aya da suka gani a gabansu, wannan sanda da aka sun saki tsayin gasu kaya guda, amma sanda ɗaya ta laƙume gaba ɗayan taron abin da suka tara. Ganin gaskiya, fa ulqiya saharatu sujadan, sai waɗannan matsawa na jiya, he ga sunan sun haɗu kai tsaye ganin gaskiya, sujadan, suna masu sujada ga Allah. Sun ga gaskiya, sujadan, sun yi mai wuya, sun yi sujada ga Allah. Qalu amanna bi rabbi Harun, bi rabbi Musa wa Harun. Suka ce kai tsaye mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa, bi rabbi Haruna wa Musa. Mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. Suke nan sun bar Fir'aun. Wani abu ne a gaban kowa da kowa, ana kallo abin ya wakana, an yi tsayin, an yi barazana, an ƙare, amma ga gaskiya ta bayyana. Su shugabannin da suka zo su yi tsayin, dalilin tsayinsu su ci nasara akan mu'jiza, to su a gaban kowa sun faɗi su yi sujada ga Allah subhanahu wataala, kuma sun ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. Ba an ƙare ba. Kai dan bi, to su ma masu abun sun ce sun bi. Sun bi, sun miƙa wuya, sun yi sujada ga Allah kai tsaye, ba wani ba maganar jayayya. Yanzu shi Fir'aun har yanzu akwai sauran giyan mulki akan shi. Dan wauta, wanda shi abin da ce musu, qala amantum lahu.
قال آمنتم به. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم. إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون.
Kaji barazana. Yanzu Fir'aun Allah ce qal amantum lahu qabla an adana lakum. Yanzu za ku yi imani kai tsaye da Musa da Harun ka in ba ku uzini? Wai shi zai jike da hanza ba annin jike. Wasu imani ne ya tambaye shi da uzini, ya tambaye shi imanin, bai san me imani ba. Wai wanzu wai za ku yi imani da shi kafin in ba ku uzini? Ya ce to innahu lakabirukum allazi allamakum sihir. Dama na gano da suke nuna shi abin suke nan zai juya abin wasa da hankalin mutane. A innahu lakabirukum, dama wannan Musa daman shine babban ku, ya koya muku ƙananan ya zo da babban. Wani lokaci innahu lamakarun makartumuhum fil Madinati litakhruju minha ahliha fa sawfa ta'lamun. Can cikin Araf ne. Ce ai dama wannan innahu lamakarun makartumuhum fil Madina.
إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Yace inna hadha lamakrun makartumuhu fil Madina. Yace wannan abu na kullalla ce, makirci ne aka mun a gari na. Makirci ne aka kulla a gari. Litukhruju minha ahliha, dan ku ɗauki mutanen, ku ɗauke ku samu mabiya a cikin mutanen su biyu. Yace to za ku san, fasawfa ta'lamun, za ku san sakamakon makirci. Yanzu na Fir'auna ya mai da abin kulli, kulla kulla ce aka yi da Musa da mutane da matsafan nan, shi ma duk tsayi ne dai, babban su ne na matsafan, wa'annan ƙananan ne. Nan yanzu ga abin da Fir'auna ya juyo na barazana, cewa ya ma wa'annan mutane barazana cewa fala'uqatti'anna aydiyakum.
فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Yanzu ga Fir'aun yanzu ya ɗauki wata sabon decision, sabon umarni, sabon ukuba. Da da Musa ake da mutanen Musa, yau wannan matsawa za a fara a kansu. Ya ce tun da ya gano makirci ne aka mishi, yanzu ga ukuba ga waɗannan matsafa na da masu imani a yanzu. Falau qatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Yace tabbas yanzu zan yanke, ma'ana zai umarni ne, zan yanke hannuwanku da ƙawahuwanku saɓanin juna, ma'ana a yanke hannun dama da ƙawar hagu. Wal usallibannakum fi juzu'in nakhl, kuma zan bayan na yi zan zo in tsire ku akan foto, a kawo kututturen dabino a tsaye da kuri a saka a jikin a kashe ku. Mana a zo bayan an yanke hannun ƙawa a zo a tsire su a jikin kuri icen dabino, wanda kenan kowa ya gani ga sakamakon masu ma fir'aun makirci. A da wannan iyakar barazana. Kuma an san wancan zamanin fir'auna ba shi ɗan adawa, fir'auna ba shi da asambile ya a yi zama a ko a ce yayi a ba shi umarni, bai kai doka asambile fir'auna, bai kai ta asambile, kai tsaye yake ta, kun bai ji tsoron kowa, bai dan adawa shi. Ai wannan giyan mulki ma shi sa mace, shi sa mace ai shi ne Allah gaba ɗaya. Giyan mulki ya mallaki komi, ba mai barazana, komi a hannun shi. Sai ma ya ce ana rabbukum al'ala. Wannan ai kai shi ya magana shi ne gaba ɗaya. Da haka nan ya ce zai yi, kun ba mai hana shi in ba Allah ba. Zai yanke hannu saɓani da kawa, hannu da kawa, ya tsira sai a jikin kututturen dabinai. To wannan abin da yayi kuma ce wala ta'lamuna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Kuma za ku sani, kuna wani barazana wani mai azaba ko za ku san da ni da ubangijin Musa waye mahi tsananin azaba in ya kamu ta wata ya ƙarfi, kun sani. Za ku sani ayyuna shi azaban wa abqa, waye tsananin azaba, azaba mana wata ke wanzuwa, kun sani ni ko ubangijin Musa. Haka in wani mutanen sun yi imani, kuma kai tsaye imani ya dira zuciyarsu. Da kuma ‘yan uwa a nan ya karantar da mu maganar imani, abin da ke ba a wasa da shi. Mutum akan imani zai iya rasa rayuwar shi, bai wa saboda rayuwa ta duniya ka bar imanin ka tahi, gwanda ka tahi da imaninka da ka tsaya kan kawurci. Shi ne darasin. Yanzu sun ji wannan barazana, qalu lan nu'thiraka.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana ƙarhi imanin waɗannan mutane bayan duk wannan barazana ta Fir'aun. Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat wallazi fatarana faqad ma anta qad innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Sace Fir'aun wala lan nu'thiraka, hal abada an ƙare, bayan da za a yi mu zaɓe ka, mu zaɓi binka, an zo an gwada gaskiya da ƙarya, mun ga gaskiya, bayan da za a yi mu bi ka alama ja'ana min albayinat, mu bi ka mu bi ƙarya akan abin da ya zo mana na hujja ƙarara, ba yanda za a yi kuma mu bi ka. Ta wallazi fatarana, kai tsaye mun rantse da girman wanda ya halice mu, Allah kenan. Kenan ba mu ba koma baya, ba mu ba komawa baya. Wallazi fatarana musa faqadi ma anta qad. Fir'auna duk abin zaka kai, in mara ƙari kai, faqadi ma anta qad, duk abin zaka kai. Suka ce innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Bakinka Fir'aun ka yi bakinka duniya, bakin ka kashe ba an kare ba, bakin mu ya mutuwa. Faqadi ma anta qad, kai abin da zaka yi Fir'auna, kai abin da zaka yi. Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, abin zaka bakinka rayuwar duniya ne, bakin da azaba mutuwa. Katar imaninka, katar imaninka. Yanzu kenan ba magana koma baya.
Ce inna amanna bi rabbina.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Na'am, suka ce inna amanna bi rabbina, mu dai mun yi imani da Ubangijinmu, liyaghfir lana khatayana, dan mun imani muna fatar ya gafarta mana kurakurai laihin da muka yi na maganar muƙabala da gaskiya, rigima da gaskiya da mujiza. Muna fata Allah ya gafara mana wannan, ya gafarta mana wannan laihin da muka yi. Wa ma akrahtana alaihi min sihr, da yanda ka matsa mana ka kawo mu muka yi wannan sihiri, muka yi tsafi, muka yi faɗa da gaskiya. Kuma wallahu khairun wa abqa. Can magana da yayi ayyuna ashaddu azaban wa abqa, ko ya su barazana za su sani shi ko ubangijin Musa waye yayi tsananin azaba mai wanzuwa. Suka ce kuma wallahu khairun wa abqa. Allah subhanahu wataala shine in ya ba da abu har abada mai yahi naka baiwa, kuma in ya kamu har abada mana yahi naka. Kamun Allah shine har abada ba naka ba. Batun ga duniya. Sai suke yin wata kalmomi na masu imani cewa innahu man ya'ti rabbahu.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Wannan zai baka ƙarin cewa ashe ba banza ba suka yi wani imanin, suka rungumi gaskiya, suka hihita mutuwa akan tsaya kan ƙarya. Su ce innahu man ya'ti rabbahu mujriman, domin lamarin yanda ke ciki, duk wanda ya je ma Ubangiji iya mutumin banza mujrimi, fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wala yahya. Duk wanda ya je ma Allah yana mujrimi, Allah ya tabbatar mai da jahannama, kuma a jahannama ba a mutuwa ba a rayuwa. Sai za su bari su shiga wuta, ke sun san wuta kenan, an musu wa'azin wuta, sun ji labarin wuta, ba a mutuwa ba a rayuwa a wuta. Amma wa man yati mu'minan qad amila salihat, amma duk wanda ya je ma Allah yana mai imani kuma yayi aiki nagari, fa ulaika lahum darajatul ula a lahira. Kenan wannan shi kenan yanzu ana kenan sun zaɓi wannan. Sai ce amma duk wanda ya je ma Allah mahalicci shi yana mai imani kuma da aiki nagari, wannan suna daga cikin masu darajoji maɗaukaka a aljanna. Kenan ba banza ba suka mai wuya. Me ya darajojin? Jannatu adanin tajri.
جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Na'am, suka ce jannatu kenan nan abin da suke magana sakamako na gidajen aljanna. An ce jannat, duk da aljanna ɗaya ce, amma ce jannat domin yanwa aljanna gidaje ne, benaye ne. Haka nan kenan kamar na kowa gidan iya matsayin kamar zaman aljanna. Wani cikin sahabbai, wal Harisa ne, ina ga Harisa ta ce, ya Rasulullahi, ɗanta ne ya mutu a Uhud. Ta ce, ya Rasulullah, ɗanta ya mutu a Badar. Ta ce, ya Rasulullah, ka bani labarin Harisa. Shin wai ka bani labari in a aljanna yake in ji daɗi, in yi farin ciki, in kuma a wuta yake in ta kuka? Ya ce, innaha jinan, innaha jinan. Ai ɗanki aljannoni gare shi, gidajen da yawa ne ba da jinan. To innahu ashabul firdausul a'la, ya samu matsayin firdausul a'la.
Allah.
Kenan aljanna kenan gidaje ne, gidaje ne. Jannat adan, ce jannatun tajri, jannatu adanin tajri min tahtiha al-anhar. Kenan suna sakamakon aljannar zama. Jannatu adanin kenan inda an je ba a zuwa irin na duniya a tara kuɗi a je a more, in sun ƙare a dawo gida ko yawan shaƙatawa. Ita nan an je an zamna kenan, ba a zuwa a hutu. Jannatu adan tajri min tahtiha al-anhar, kuma ƙoramu iri iri Allah tsara suna gudana ƙalƙashin wannan gida na wannan aljanna. Ta kuma khalidina fiha, an ashe kuma hal abada, dawama ce hal abada.
Yace wa mace me yake cewa? Wa zalika jazaa'u man tazakka. Wannan matsayi shine sakamakon dukkan wani tsarkake aiki. Yanzu 'yan uwa, a nan mun tabbatar da cewa fa waqa'al haqq wa batala ma kanu ya'malun. Allah ya ce fa waqa'al haqq, gaskiya ta tabbata. Kenan yanzu nan muna wajen muƙabala tsakanin Fir'aun da Musa, ga abin da ya wakana, masu matsawan sun yi imani, sun mai ƙauya. Kuma abin da aka yi gwagwarmaya cikin Araf, Allah ya ce fa waqa'al haqq wa batala ma kanu ya'malun. Gaskiya ta tabbata, duk abin da suka shirya ya rushe.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Allah ce faghulibu hunalik wanqalabu sagirin. Wannan taro da aka yi, matattara da aka yi, Allah ce a wannan matattara da aka yi ta yawmun zina, an rinjaye rundunar Fir'aun. Faghulibu hunalik wanqalabu sagirin, kuma sun koma gida a kaskance. Dan wanda ce wata sunnar Allah cikin bayin shi. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Wa qul jaa al-haqq, ga musu gaskiya ta zo, wa zahaqa al-batil, ƙarya ta rushe. Innal batila kana zahuqa. Daman ƙarya, duk yanda aka Bahaushe ke cewa tana hude mata aya ko, ƙarya dama rusassa ce. Ta Allah iya cewa bal
نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ta ga mana kullum haka sunnar Allah take, din aka yi gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah ce bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayudmaghuhu. Allah ce haka muke buga, kamar zama wannan makami ne, makami ne. Gaskiya ita ce makami na musamman. Yace za mu buga gaskiya akan ƙarya, fayudmaghuhu, sai ta mai bugun, mata bugun kawuka, mai dima bugun ƙwalluwa a bijikan. Ai ga mutum zai ka bijikan shi ya sauya. Mutum bashi da mabuga irin kai. Ita fayudmaghuhu, za a mai bugun kawuka, ana bugun kan, shikenan ya gashi nan ya faɗi ya gama yawa. Fa iza huwa zahiq, ya gashi nan a yadda ma'ana ya hallaka. Nan kenan wa ƙarshen al'amarin dai wannan fafatawa da aka yi a wannan wuri, mun samu tabbacin an kare Fir'auna a wannan taro. Mai bin gaskiya ya bi, mara bi ya ƙi bi, amma Fir'auna iya nan yanzu bayan hujja. Na wanda kullum dama suna da cikin bayan shi, idan mutum hujja ta ƙare hemi ya buga ko. To yanzu idan muka koma cikin Ghafir, Allah ke cewa wa qala fir'aunu dharuni aqtul Musa.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Allah kiyaye. Allah ce wa qala fir'aun dharuni aqtul Musa wal yad'a rabba. Ku bar ni, kinan zuba ji shawara. Ku bar ni kuran, aqtul Musa, zan kashe Musa. Ku bar ni kuran kashe shi. Wal yad'a rabbahu, ya kira ubangijin nashi, ya kira ubangijin nashi. Ya kira ubangijin nashi. Ku bar ni yanzu, ba magana, ba magana hujja, ba magana kawo magana tsayi, a yanzu ko ƙarfi za a ji gurin ƙarfi. Ba magana yanzu magana hujja ko a kawo wani mu'jiza, a yanzu ko ƙarfi ne ko zai aji gurin. Wal yad'a rabbahu, zai ya kira ubangijin nashi. Zan kashe shi gurin. A bar ni kurin. Ka ji wai shegantaka. Wai Fir'auna ke cewa inni akhafu an yubaddila dinakum.
La ilaha.
An yi fasad fasad. Wai Fir'auna ya ce wai yake mutane, ina tsoron Musa ya zo ya canza muku addinin. Haka ne, kenan wannan shi a wajen shi, wannan addinin uwa na gargajiya shi ya kamata a kare. Yanzu Fir'auna ga musu iya faɗa ne kare addinin da muka da uwaye da kakanni. Shi nake tsoro ya canza muku addininku. An yi fil fasad, ko ya kawo ɓanna, ya ɓata al'umma, ya kawo rabin kai sauransu, ya kawo fitina a cikin gari. Ya kawo fitina, su ɓata gari, har suka ce ba da za su ɓata addinin uwa da kakannu. Wannan kullum haka ne. Yanzu ga ɗaukar rigima da ake tsakanin bid'a da sunna, ba haka ba ne ba. Malaman bid'a haɗa su yi kullum a kare gargajiya, a kare. Ina tunanin lokacin abin farkon sunna nan shekara 20 da wani abu.
Aka yi haɗin gwiwa na malamai gaba ɗaya, kowa har ma wanda ba su shiri. Da aka yi nan garin ko aka yi haɗin gwiwa, aka yi collective na malaman bid'a, wai yanzu za a yi a murƙushe sunna. He mun ca suke nan wahabiyanci bai kahuwa, ya murƙushe shi. Eh, aka ce wani kullum sati sati ake yi, lokacin da kusan gida na ke ma shi kowa san kullum sati an yi shi. Muna karatu a kuma suna yi. Muna karatu a muke na dare su kuma suna yi. Eh, he mun rushe wahabiyanci bai kahuwa a nan garin. Eh, wani take wallahi take yi, da mun kwanta a gida za a zo a bata mana abincinmu. Allah haka ya ce wa abincinsu Allah haka kuma a cikin mutane da mun zamana a gida mun ƙyale, amma yanzu mun huto da ana so a bata, ana so a hannun abincinmu, a bata mana abincinmu, wai dan sa guru da laya da tsumbu. Kaga yanzu a hili sun huto su yi faɗa da sunna ba dan Allah ba, dan kare al'ada da kare abinci, domin a cikin al'ada ana abinci yake. An maida addini, ana ci da addini, komai abinci ne, mutuwa abinci, suna an ya ka baka ya tsinci a cikinka. An aka aihu, kama aka ma aihuwa kana ta ragon suna da abincin mai jego da ci su a cikin suke nema. An ma mutuwa kana da ruwa kana kuka a cikin za su ci. Eh, a cikin mutuwa ka dan tara kwana uku a zo a ci, sati a ci, 40 a ci, ka shekara ba a barka ba dai. An kana da hali an kwan biyu to za a wa tsoho fida'u. Eh, bisa baranka, bisa baranka. To da shi ne suka gano an aka yi kiran sunna aka gane sunna, to me za a ci? Me za a ci? Allah shi ne. Kurin faɗa ne ga gaskiya ba don Allah ba, a don kurin a cikin al'adar a nan aka tashi kurin malamai sun mai da kowa kurin abinci ne, komai abinci za a ci, duk ɓangaren komai ka abinci ne. To kenan faɗa suke da gaskiya ba don a dan abinci kurin. Tuwo, eh, tuwo baka baka ta hau. Wani ne yake mun raddi, na yi magana amfani kan magana duba, sai mun kasat abin da ta cikin kasakin ya ce, Malam Iliya, kai ma da kake yin bayanin biyan ka aiki yi, me za mu ci yau? Wai me za mu ci mu ba mu yi ba? Wallahi kasat ya aiko a cikin wannan kusa kasakin ya aiko mini. Kenan wai abinci ne. Wani ko ce wani biya na, ko biya na ke. Sallaki yayi. A taƙaice kenan wannan shine kullum tsakanin gaskiya da ƙarya haka lamarin yake. He ga makaryaci iya wasa da hankalin mutane, wai wannan fama ke wannan ka ɓata addinin ku uwaye da kakannu. Wai kuma wai mai kira zuwa gaskiya wai shi zai ka ɓanna. Eh, ina muku tsoron ya ka ɓanna a saman ƙasa. Da muna zaman lahiya, da an kawo an yi wane na adama mutum, da haka da eh, sun ka ɓanna. Haka suka tumi Musa. Yanzu na kenan Fir'auna ya ɗauki sabuwar decision, sabuwar doka, zai kashe Musa. Kun bai da mashawara yanzu, ba magana kawo hujja a kawo matsawa, yanzu da kanshi zai kurin za kashe Musa. Labari ya kai wa Musa. Musa me ce?
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر، من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum. Musa ya koma ga Allah. Labari ya kai mai na Fir'aun, Musa yanzu ga Allah koma. Qala inni ustu bi rabbi wa rabbikum. Ni ina neman tsari, ina neman kariyar Ubangiji na Ubangijinku, min kulli mutakabbir, ga dukkan wani mai girman kai, wanda la yu'minu bil hisab, wanda bai imani da yawmin hisab, wanda ba shi imani da ranar tashin kiyama, kin arni. Allah ina neman kariya ga wani makircin shi. Yanzu Fir'auna wani abin da yake a fada, ashe akwai wani bawan Allah a cikin wannan fada. Tuni shi ya yi imani, Fir'auna shirman shi, shi tuni ya gane gaskiya kuma ya bi gaskiya. Iya nan iya kallon abin da ake. Ma ku gano ɗan wa'ana akwai muhimmanci abu. Duk inda kake musulmi kake, bai halitta ga mai imani iya kallo a cikin mutuncin addini. Wani bawan Allah ku diba matsayin da yake ciki, har Fir'auna take. Amma Yanzu ya ji wani hadari, ya ji wata barazana ga annabin Allah, ga Musa salam, ta magana kisa. Me Allah ce? Wa qala allazi amana.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم فإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Allah ce wa qala rajulun mu'min, wani mutum mai imani, ya ce min ali fir'aun, daga mutanen fir'auna, dangin fir'auna. Duk da ka mata a ba Isra'ili ne wancan waye kurin Allah ce ya ce min ali, daga cikin mutanen fir'auna. Aka baka ka wala neman ko cikin waye Allah wadi min ali fir'aun, wani mutumin daga cikin gida yake, dan cikin gida ne, cikin mutanen fir'auna ke. Amma Allah ce ya katum imanu, imanin da yake da shi iya boyewa, ba gano mun da sa gaba ba. Ya katum imana yake cewa ataqataluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Nan suke magana nan fir'auna wacce nake ta zai kashe Musa, zan kashe Musa. Sai ce a yanzu za ku kashe mutum kurin dan ya ce rabbi Allah, shi ne laihin? Me matsala? Nake nan ga ya kalubalanci fir'auna, ya kalubalanci fir'auna, za kashe mutum kurin dan ya ce Allah ne ubangiji shi, shikenan sai kashe shi. Ya ce alhali wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, wannan mutumin ya zo muku da hujja karara daga ubangiji, dan ga an kware, an gwada aya ya kada ku. Eh, no, ya zo da hujja karara daga ubangiji, ya kawo hujja karara, amma kucin za ku kashe shi. Ya zo muku da hujja kun bayyinat daga ubangijinku. Ya ce wa in yaku kadiban fa alayhi kadhib, me ya ban kashe shi? In ƙarya ki shi da ƙarya shi, an gano ka magana ce ne. Wa in yaku sadiqan yaso ku ba da zai yi da kun fa, amma kuma in gaskiya ce a bari a gani man abin da ke wadi na azaba ko a bari ma a ga abin da yake alƙawari, in har gaskiya ce a za a gani, a sa mu shi ido man, me abin kisan? Eh, me abin kisan? A sa ido a gani ma waye gaskiya, ina za abin zai wakana, me abin kashe shi kurin da gashi Allah ya kashe shi. Dan wannan aya cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ɗaya cikin sahabbai ke tambaye Abdullah Amr ibn As, Amr, me ka gani wanda idanka, wanda manzo Allah ya sha wata irin, annabi wata irin wuya ce sha a gabanka? Yace wallahi abin da nake ban nan ce annabi ya sha wata wuya wani lokaci. Ya zo a Ka'aba, Annabi sallallahu alaihi wasallam iya sallah. Akwai Uqbah bin Abi Mu'ayth, akwai suna Uqbah bin Abi Mu'ayth. Uqbah bin Abi Mu'ayth ya zo da wani kamar a ce rawani, wani tsimma. Annabi iya sallah, ya sa wannan tsimma a wuya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi iya sallah sujada, ya sa ya shaƙe Annabi. Ya shaƙe shi kurin. Iya nema kashe shi. Shi ne Abubakar ya zo ya kawo wannan aya, a taqataluna rajulan an yaqula rabbi Allah, an yaqula rabbi Allah. Ga wani aya da ce, shin za ku kashe mutum kurin dan ya ce Allah Ubangiji? Me lahin shi? Kurin cewa Allah ne Ubangiji shi, bayan ya kawo muku da hujja karara. Abubakar, wannan aya ta Abubakar ya kawo. Haka halin mutane ke. Idan kenan wannan bawan Allah ya huto ya yi kare aƙidar shi, ya kare gaskiya. Amma ƙarƙashin wanda muke bayani kullum cewa duk inda musulmi ke, so da yawa a nan ƙasa, yan nan ƙasa, balle nan ƙasar mu, akan samu wani kuskure ko rashin ganowa na hukumomin mu. Dan an ce Nijar ƙasa ce da musulmi kullum ce da Kirista, sai za a yi wani taro, za a wakilci al'umma a wani taro ko a wani wuri, sai a ce Kirista su kawo wakili guda, musulmi su kawo wakili guda, kuma kowa yana da buwa guda. To nan tabbas kaga nan akwai wata makirci da yaudara da ake musulmi. Dan a nan wani wurin aka magana addini biyu ne, da Kirista da musulmi. Dan wayoshe za ka zo a daidaita masu, me ake cewa, 985%, 985, ba ka ta wani masu ce 80 za su ne cewa 80%, ai ba ka ba ne ba.
In ka ce Kirista na da 1% a Nijar, ai abin ya yawa. Ba su kai ba. Sun yi lissayinsu da kunnen a cikin rediyo a wata sallah suna hodi. Yawansu a Nijar gaba ɗaya suna da yawan mabiya har ma baƙin. Dubu nawa? 15,000 gare su. Musulmi a cikin Nijar nawa gare mu? Muna da 'yan ƙasar Nijar miliyan 17. Miliyan 17 'yan Nijar. Wannan ɗauki arna ba su miliyan 2. Marasa addini ko? To a cikin 15 millions, an aka hudda 15 mille nawa ne? 1 pour mille ne. 1 pour mille ne. Kenan an ka ce 1%, 80% abin da yawa ne kenan a mutum 100 mutum ɗaya gare su. Mu kuma a mutum 1000 suke da ɗaya. Haka ne ko ko a ba mu? 1 pour mille ne. 1 pour mille ne daidai da sayan. A 1000 suke da ɗaya. Kenan 999 musulmi, ɗaya Kirista, haka muke a Nijar. Amma a wani tsayin za a ce a ba da wai quota ɗaya. To muka ce in an yi ma abin ya ƙarfi mu ko? Idan wannan taron da za a yi, ɓangaren ma'aikata, sandikakin ma'aikata, ta sojina, ta 'yan sanda, ta wane ne, ta 'yan kasuwa, ta 'yan lakwal, ta ma'aikata ko? Duk me su wannan? Ba musulmi ne ba? Kenan me yasa kwakku da an ma an sa ɗayan malami ko? Ai ku dukan ku musulmi ne. Kenan duk taron da za a yi haramu ne gare kana kallo a cutar da addini a wurin. Dan kai ka je da wakiltar sandikakin ma'aikata, ta 'yan lakwal, ta sojina, ta 'yan sanda, ka ce kai ai, to a nan Allah zai kama ka. Allah bai barin ka. Kai musulmi ka duk inda kake. Bai halitta ka ga ana za a musulmi wani illa, za a cutar da addinin Allah ka ƙyale dan ka je da sunan wata sandika daban. Dan kaga nan irin wannan misali, wani bawan Allah a fadar Fir'auna yake. Ma iya kallo za a yi wata ɓanna ce la, za ku kashe mutumin kurin daga ya ce Allah ne ubangijin shi. Ku bari ma abin da ke faɗi, in ƙarya ce, shi da ƙarya shi, in kuma gaskiya ce, abin da ke faɗi sai same ku. Wannan bawan Allah haka ya faɗi. Ya ce, "Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab." Kuma ce, wallahi ku sani, Allah bai shirya da duk mutum maɓannaci mai ƙaryatarwa, bai shirya samun shiryawa. Kenan kuma wani gaskiya, duk mutumin da ya gano gaskiya, ya wani da gaskiya, Allah bai shirya da shi. Kenan ku yi hankali. Me ya ce gaba?
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Yanzu wani bawan Allah ya ci gaba da wa'azi ga Fir'auna da jama'a shi, ya qaum lakumul mulku yawma zahirin fil ard. Yau dai ku Allah ya ba mulki mai rinjaye, ku kuke da rinjaye a saman ƙasa, kibda ke mulki a hannunku. To wannan abin da mulki ke hannunmu, a hannun muke mulki komi, faman yansuna min ba'si la ja'ana, waye zai taimake mu idan azabar Allah ta zo mana? Waye mai taimakon mu? Kajiwa. Kenan akwai azaba ta Allah. Idan kuma ta zo, waye zai agaje mu? Faman yansuna min ba'si la ja'ana, waye zai taimake mu? Amma daga Fir'auna ya ji magana. Qala Fir'aun ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Ni wa wani abin da ke gaya muku wa kenan nan ana tattaunawa da ɗan cikin gida. Fir'auna bai san mutum, bai san matsayin shi ba. A wajen Fir'auna mutum mutumin shi ne. A wajen Fir'auna mutum ya kai shawara ne, layin shi yake. Amma bai san mutum mai imani ne ba. Yanzu Fir'auna iya raddi ga maganar shi. Ni wa kenan kai ka ga magana kaza, ni wa abin da ke gaya muku shine wa. Abin da ke gaya muku shine gaskiya wa. Kuma ina shirye da ku ne hanya ta ƙwarai. Wai Fir'auna ke samu ta gaskiya. Ina shirye da ku ne zuwa ga hanya ta gari. Kenan shi gaskiya ga musu. Allah kiyaye. Wani ba alam ya ce da bi ƙyale ba.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب. مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
Ɗan uwa, mun zo daidai ne na ga lokaci ya tafi. Insha Allah, in Allah kamu, sai mu dasa mu ga irin wa'azi da ya kamata idan mutum ya ga gaskiya duk inda yake, ya zama to mai kare gaskiya.
Ya wada din da yake Allah taimake mu insha Allah. Allah ka baranta insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.